Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kafin mu ci gaba, kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗaura. Garkuwa kashi na 28. Kai ka gaya wa kanka, ni ba na kafirta mutum. Abinda na sani dai kai tsarin Yahudu da Nasara ne. To bari ka ji, ni ban da laifin komai saboda bacci nake yi. Mai bacci kuma alƙalami ya sauka kansa har sai ya farka. Kada ke gani na ina bacci lokacin sallah ya idon ka biyu bata tashe ni ba, ba kashe ni ba, haƙƙin a kanka ya rataya. Ya ƙarashe magana yana shiga bathroom tare da cewa, ka cire idonka a kaina, banza mai kallo kamar mayun wancan garin mugaye. Murmushi Harun ya tare da koma ya zauna bisa kujerar. Shi kuwa Sheikh Jabir wanka ya kuma yi da ruwan ɗumi, kana ya kimtsa cikin suturin da yake ta'ammali da su in yana gida, kana ya ɗaura wata farar jallabiya kai, sannan ya fito bayan ya shafa mai ya fesa turare. Yana fita ya fara ramuwar sallan da ya wuce shi yana bacci. Harun kuwa falo ya fita, abincin da ya san zai iya ci ya kawo mishi. Akalla awa ɗaya yayi kafin ya tashi kan sallaya. Gaban gadon shi ya dawo ya zauna bisa tattausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a wurin mai kalar sky blue and white. Sosai yake sosai ji daɗin jikin shi, sai dai har yanzu yana jin raɗaɗin bulalin. Tea kawai ya iya sha. Kana a hankali ya ce wa Harun, "Canza min bedsheet ɗin nan da blanket ɗin." Hararar shi Harun ya tare da cewa, "Zan koma Yasin, na gaji da mulkin ka da sarautar da kake ji da shi. Ji yadda ka maida ni tamkar wani bawanka ko hadimin gidanku, kuma duk abin da zan yi maka sai ka ci ni gyara. Mutum ba iya mishi sai masifa kake min kamar dai ni ne na ce a zane ka." Ya ƙarashe magana yana miƙewa tsaye tare da gimtsa dariyar shi saboda ganin kallon da Jabir ke mishi. A haka da ya sauya komai na gadon kafin suka hau suka kwanta. Tsaki Jabir ya ja tare da cewa, "Ni da ma ka tafi wancan ɗakin saboda zancen gaskiya ka san ni bana son takura, saboda zaka hana ni sakewa yadda nake so." Cikin gajiya Harun ya ce, "Allah Allah babu inda zan fita in ji." Da haka dai Harun ya yi bacci. Shi kuwa Sheikh Jabir karatu ya yi ta yi har 2:30 ta yi, kana ya buɗe tafin hannun shi ya yi addu'o'in bacci: Falaki kafa uku, Nas kafa uku, Qul huwallahu kafa uku, Ayatul Kursiyu kafa ɗaya, kana Amar Rasul kafa ɗaya. Ya tofa a tafin hannun shi ya shafa a jikin shi, kana ya kuma yi haka ya tofa a tafin hannun shi. Shi kuwa Jabir wannan al'adar rayuwarsa ce da ya saba kan Jalal da Jamil, saboda su ma haka suke bingirewa, shi ke yin tofi ya shafa masu. Washe gari Lamido bai yi zaton Jabir zai samu fitowa masallaci ba, shi yasa limamin da ke jin sallah in baya nan ya fito ya ja su sallah yayin da Jabir ke cikin sahun farko. Wannan yasa mutane suka yi zaton ciwon ne yayi tsamari bai samu ya fito ba. Ana idar da sallah kuma ya fito yayi cikin gida saboda fushi yake yi da wannan tsohon. Ya sani in ya tsaya kuma zai dame shi da wata falsafarsa da zai ci karo da addini. Ƙarfe 8 daidai Barista Kamal da ya Jafar da kuma Baba Basiru ne zaune da shi a falon shi. Suna zaune a nan Jalal ya shigo cikin yanayin damuwa ya ce, "Hamma Jabir, Umma na falo ta zo duba ka da jiki." Cikin yamutsa fuska ya ce, "Wace ce haka?" Cikin fusata Baba Basiru ya ce, "Ashe uwarka ma ba za ka santa ba. Ina dai baka san wace ce Umma ba." Wani irin kallon ido cikin ido Sheikh ya yi wa Baba Basiru, sai kuma ya ɗora kafar shi ɗaya kan ɗaya. Cikin ƙasaita ya kalli Jalal tare da cewa, "Mene Umma?" Ya sani sarai Gimbiya Saudatu ake cewa Ummu. Gyara tsayuwa Jalal ya tare da gyara zaman belt ɗin ƙugun shi ya ce, "Matar tsohon Galadima marigayi Baba Muhammad ce Ummar Gimbiya Saudatu." Da sauri Baba Basiru ya yi wa Jalal da uwa tare da cewa, "Kan uwarka hegen yaro ɗan shila." Shi kuwa Jabir kafar shi ya fara kaɗawa. Barista Kamal kuwa ido ya zuba fuskar ta Jabir da Jalal. Cikin sanyi da tattausan lafazza ya ce, "Jabir, tashi mu je ka gaisa da ita tunda ta taso ta zo har nan duba ka da jiki." Kan shi ya gyaɗa wa Barista Kamal ɗin wanda suke cewa Baba Kamal, wanda yake mahaifin Suleiman sa'an Jabir. Da hannu ya yi wa Jalal alamun ya je, ya ce yana zuwa. Shi kan Baba Basiru bayan Jalal ya bi. A babban falon suka zauna shi da Gimbiya Saudatu da Lamini da kuma Baba Nasiru. Jalal, Jamil, Harun, Jafar kuwa duk suna can dining area kan dining table suna yin breakfast. A jere suka fito falon shi da Barista Kamal. Suna isowa tsakiyar falon, cikin wani irin taku mai cike da ƙasaita da rashin tsoro ya kalli Gimbiya Saudatu da ke zaune bisa kujerun zaman shi. Yatsun shi biyu ya haɗa ya kaɗa mata tare da mata alamun tashi man kan kujera. Cikin wani irin kallo mai nuna tsantsar fushi da tsana da zazzafar ƙiyayya ta fara magana cikin ɗaga sauti ta ce, "Shegen yaro mai idanun mujiya, ni kake yi wa wannan iskancin dan kan uwar?" Kasa ƙarasa zagin da ta yi nufin yi ta yi jin yana cewa, "Kan uwarki ko? Ki ƙarasa mana ki ga ikon wanda ya hana mata gemu ya baiwa maza. Maza tashi min kan kujera zama tunda ba."
Ba wancan jiɓaɓɓen tsohon akun ba ne ya sayo ta. Wani irin zabura Baba Nasiru ya tare da ɗaga hannu zai kife shi da mari, kamar a mafarki ya ji an riƙe mishi hannun shi. Da sauri ya juyo, ido ya zaro cike da mamakin ganin wanda ya riƙe mishi hannun shi. Cikin tafasar zuciya da ƙuna ya ce, "Jalal, ni ka riƙe wa hannu?" Shi ma idon ya zare tare da cewa, "Ba iya riƙe shi kaɗai zan yi ba, in dai zai taɓa lafiyar ɗan uwana a gaban idona, datse shi zan yi gaba ɗaya in wurgar." Ya ƙarashe magana da ƙarfi tare da yarfa hannun shi. Wani irin arsitaccen murmushi Barista Kamal ya yi tare da kallon ɗan shi Suleiman, hannun shi ya dunƙule ya jinjina wa Suleiman ɗin, kana suka koma suka zauna bisa kujera. Shi kuwa Jabir hannun ya nuna wa Gimbiya Saudatu alamun ta tashi. Mursisi ta yi tare da gyara zamanta. Wani irin firgitaccen tsawar da Jalal ya danna mata ne ya sa ta miƙe tsaye ba tare da ta san ta miƙe ɗin ba. Cikin ƙasaita Jabir ya baza tattausan alkyabbar jikin shi, kana ya matso ya zauna bisa kujerar, ƙafar shi ɗaya ya ɗora bisa ɗaya. Gyara hiramin kan shi yayi tare da yin gyaran murya, kana ya kalli ƙannen mahaifin nashi, kau da kanshi yayi. Ganin yadda suke wani irin cika da batsiya, sun cika sun yi tantsam da fushi. Ita kuwa Gimbiya Saudatu zama ta yi a kujerar da ke kallon tashi kujerar, ita ma ɗaura ƙafa ɗaya ta yi kan ɗaya. Cikin iya tijara ta watso sabbin jaridu gaban shi, jaridar Bankaɗa da kuma kamfanin jaridar Hantsi, wato leƙa gidan kowa. Murmushin muguntar ta yi tare da cewa, "Ga sakamakon sa'insa da kai da ni jiya, na yau kuma shi ma yana nan tafe. Na yi maka murna, darajar labarin ya kai matsayin da shi ne a shafin farko na jaridun." Da sauri Jalal ya sunkuyo ya sa hannun shi ya ɗauki jaridar Bankaɗa. Jiki na tsuma ya ɗago ya kalli Gimbiya Saudatu cikin tashin hankali ya ce, "Wannan ƙarya ne da babu jahilin da zai yarda da shi, wallahi ba za ku taɓa cin nasara ba." Hankali a tashe miƙa Harun jarida tare da cewa, "Ya Harun, gani zancen banza da aka rubuta kan hotunan Hamma." Da sauri Harun da ke sakowa kan step ɗin sakowa falon daga dining area ya ƙaraso, hannunsa ya amshi jaridar. Wani irin azababben zufa ne ya fara keto mishi ganin abin da aka rubuta a jikin jaridar. Jin jikin shi na rawa ne ya sa shi zama kusa da Suleiman. Ummi kuwa da ke tsaye a dining area tana haɗa wa Jafar abin da zai ci, gaba ɗaya ido ta zubo musu cikin taraddadin me aka rubuta. Ita kuwa Gimbiya Saudatu wata iriyar shaƙiƙiyar dariya ta tare da cewa, "Ya haka dai 'yan kanzagi? Ku ba wa shi uban gidan naku jaridar ya ga me aka rubuta, daga nan sai in ga bakin shi da baya mutuwa da ba da amsa, ko zai iya cewa wani abu." Baba Nasiru da Baba Basiru ma fuska cike da farin ciki suka zauna. Laminu kuwa miƙewa tsaye tsakiyar faffaɗan falon cikin ɗaga sauti ya ce, "To tunda ba za ka iya bashi ba, ba ni ni in karanta mashi." Yana ƙarashe magana ya sa hannun shi ya amshi jaridar. Cikin ɗaga sauti ya fara karanta rubutun da ke rubuce a ƙasan hoton da gefe da gefen shi. "Abin kunya ya bayyana, jikan Sarki Nuruddin Buba Yero ɗaga Habibullah ya yi wa ɗiyar Fulani fyaɗen da ya sa hannun Sarkin Lamiɗo ya kama hannun Sheikh Jabir Habibullah Nuruddin Buba Yero, wanda yake limamin masallacin Ƙofar Sarki, ya miƙa shi ga hukumar addinin Musulunci. Gashi ana yi mishi bulalun haddi kamar dai yadda Musulunci ya wajabta." Wani irin murmushi Jabir ya yi, hannun shi ya sa ya shafa tattausan gemun shi cikin rashin karaya, ya kalli Harun cikin nutsuwa ya ce, "Dan wannan abin ne kuke zaton zai kashe wannan bakin nawa da yake rayuwa da ambaton Allah? Shin ko kun mance tsawon shekaru da dama ana fataucin rufe bakin ya Jafar, shi ma har yau ba ku samu nasarar hana shi ambaton Allah ba? Duk sharrin ku ya zame musu alkhairi, tunda baya wani motsi ba tare da ya kira sunan Allah ba. Ikirarin ku na ya zauce ya tabbata, ku ne zautattun." Sai kuma ya ɗan kalli Gimbiya Saudatu, murmusawa ya tare da cewa, "Bakina fa ba zai mutu ba sai in numfashi na bar jikina. Batun shiga ɗakin sirri kuma, ni fa wannan abin da kuke ta haƙilo a kai ba wani baƙon abu ba ne a wurina. Sarauta a cikin jinin jikina yake." Sai ya kuma juyo ya kalli Harun da jikinsa ya la'asar da lamarin su, miƙewa tsaye tare da cewa, "Harun, wai dan wannan makircin nasu ne ya kashe ma jiki? To kwantar da hankalinka, ni nan Muhammad Jabir ki gudu ne sa gudu, tun kan su yi tunanin yin abu a kaina na nazarci abin." Juyowa ya kalli Baba Nasir cikin tsare shi da ido ya ce, "Ka je duk inda ake sai da jaridu ka ba da farashin 1 million akan kowane jarida. Kaga in za a fito maka da wannan jaridar, in ba da wannan ƙwaya ɗayar, kaga dai ita ma kuma ga ta a gabana." Cikin tarin mamaki suka zuba mashi ido. Shi kuwa gaban Laminu ya isa, cikin isa ya miƙa mashi hannun shi tare da cewa, "Ba ni shi nan." Cikin tsananin tsoro da firgici ƙarara, jiki na rawa Laminu ya miƙa mishi. Sabida kwarjinin Jabir ya mishi nauyi a idon shi, ya kuma san artabu da shi ba daɗi. Ita kuwa Gimbiya Saudatu wani murmushi ta mai cike da taraddadi da alhini da nazarin yadda za ta ga bayan wannan yaron mai bakin tsiya. Jaridar gabanta ta miƙa mashi, kan shi girgiza tare da kaɗa mata yatsar shi manuniya. Cikin rashin tsoro da ƙasaita ta ce, Baki fa Baki fa kai matsayin da zaki nuna min wani abin da idanuna ba su riga sun gani ba ko ba san da shi ba, domin ke a makance kike rayuwarki, ni kuwa nan da kike gani ido na buɗe suke ras. Ita wannan ita ce ta yi bayanin abin da ya faru na gaskiya a rigar, ita ce ta yi bayanin cewa bulalun shaɗi aka yi min ba na haddi ba. To sai me kuma? Shiru suka yi gaba ɗayansu, kowa da abin da yake nazarta a ran shi, sai bugawar da zuciyarsu ke yi. Buɗe alkyabbar jikin shi tare da kuma haɗe ta cikin fillanci ya ce, in kun gama ihun ku fice min daga side ɗina, don ba haɗa mu aka yi ba, kuma ku sani mu Allah wuji furɗata. Yana faɗin haka ya juya ya nufi falon shi. Ita kam Gimbiya Saudatu ta cika ta yi maƙil. Baba Nasiru da Baba Basiru kuwa a ƙufule su ma suka fita. Harun kuwa ido ya zuba musu. Barista Kamal kuwa murmushi ya mai tarin ma'anoni, kana shi ma ya fita, Suleiman na biye da shi. A hanyar su ta komawa side ɗinsu ne Gimbiya Saudatu ta kalli Laminu cikin takaici ta ce, banza kawai, mai tsoron zuci, mai tsoron zuci, mai dan ya matso kusa da kai ka wani firgice ka razana har ɓari jikinka ke yi, ka miƙa mashi jarida da za mu iya kai ta a tallata. Wani irin wawan ajiyar zuciya Laminu ya yi tare da cewa, Umma kenan, wato fa duk wannan kumfar bakin da kike, abin da yasa kike yin ta da jin daɗin yin ta dan wancan Jabir ɗin bai taɓa kifa miki mari ba ne shi ya sanya. Wallahi Allah da ya taɓa marin ki da waɗannan hannayen shi da kike ganin taushin su kamar na jarirai, shakka babu wallahi su ma zaki sai an yayyafa miki ruwa. Cikin kufula Baba Basiru ya ce, kai tafi daga nan banza mai zuciyar mata, ji abin da kake cewa kan mari ɗaya tak da ya taɓa yi maka. Wani irin kallo Laminu ya yi musu kaf lokacin da suka shiga falon Gimbiya Saudatu, cikin runtse idon shi saboda tuno marin da Jabir ya kifa mashi ran da ya yi gangancin zai zage shi. Da sauri ya buɗe idanun shi cikin ƙara ya ce, yes, saboda ba ku ya sharara wa mari ɗayan ba shi yasa. Kuna sane fa mari ɗayan da yi min a take kunne na ya riƙa zub da jinin da ni dai har yau ban san ta inda ya bulbulo ba. Wallahi Allah lokacin da ya mare ni kusan suma nai, har yau in na tuno marin sai in ji kunne na yayi gum. Cikin zafi Gimbiya Saudatu ta yunƙuro za ta surfa wa ɗan nata masifa, sai ta kuma komawa ta zauna jin Baba Basiru na ce Nasiru na cewa, Da fa gaskiyar Laminu, in dai Jabir ya ɗauki hannun mahaifin shi to tabbas suna da zafin hannu mai ban tsoro. In dai ya gado hannun ya Habibullah to fa duk abin da suka mara wallahi in dai dabba ce sai dai a matso mata da wuƙa, in kuwa mutum ne to tabbas zai sha azaba mai raɗaɗi. In jifa ne ma suka yi ma ba sa saɓawa saiti sai sun samu abin harin su, in kuma tsuntsu ne ko ƙananan halittu to fa in suka harba sai lahira. Sai kuma ya ɗan tsaya ya kalli cikin dakiya ce, muna da buƙatar sabon shiri a kan shi, za mu yi maganin bakin shin nan da baya mutuwa. Cikin takaici Gimbiya Saudatu ta ce, a duk cikin ababen da ake dangantawa da su babu abin da ya fi ci min rai kamar maida zoo ɗin masarautar side ɗin Jabir. Wallahi duk sanda na jiyo kukan ɗawisun masarautar da sauran tsuntsaye na ƙi ji kamar in je in sa musu shinkafar tsuntsaye su ci su mace kaf ɗinsu, kowa ma ya huta. Barista Kamal ne da ke jin su ta windo ɗin falon ya jinjina kai tare da jan hannun Suleiman suka tafi, yana mai cewa, naku burin dai ba za taɓa cika ba insha Allah. Su kuwa nan suka ci gaba da tattaunawa yadda shirin su a kan shi zai kaya. Jakadiyarsu kuwa sai da ta ga fitar su ta sauke ajiyar zuciya. Jafar kuwa sai da ya ga Barista Kamal ya fita kafin jikinsa ya daina rawa da kakkarwa. Shi kuwa Harun da sauri ya bi bayan Jabir cikin sauke da nauyin numfashi ya ce, wato kai bakinka ba zai mutu ba ko? Cikin ƙufula ya juyo ya kalli Harun jin ya ce mishi irin abin da kullum Abba yake ce mishi, a hatsale ya ce, i, bakina ba zai mutu ba, ba kuma zan bar kowane takadarin ba, duk wanda ya ce da ni tak zai samu amsa daidai da zancensa. Wannan zararriyar matar fa ta kiyaye ni, kada fa ta fusata ni tam. Ya ƙarashe maganar da tauna lips ɗin shi. Cikin sanyi Harun ya ce, ni fa tsoro na ɗaya Jabir, kada su cutar da kai, so dan Allah duk abin da za su yi maka ko su Jalal da ya Jafar kada ka tanka musu. Yanzu wannan sharrin da ya za mu yi da shi? Wani irin kallo ya yi wa Harun cikin sauke numfashi ya ce, tuni na magance ta, na saya jaridun tun kafin a fidda su, shi ma dan ya ɗauka ne tun kafin in je wurin, kuma ga shi ma a hannun yanzu sai dai su nemo wani sharrin kuma. Batun ba su amsa.
Da sun gane sun daina sako mahaifiyata a duk abin da za su yi min, da ni dai ko kallo ba su ishe ni ba. Cikin sauke numfashin Harun ya ce, to alhamdulillah, Allah ya kara gaba. Amin, ya ce tare da zama bisa kujerar shi ta musamman wacce take kyauta ce ga Sheikh Abdulkarim. Tab ɗin shi ya ɗauka ya fara wasu 'yan dube-duben. A nan falon shi suka zauna shi da Harun. Jin muryar Gimbiya Aminatu na ratso falon ne yasa Harun yin murmushi cikin sabo da tsohuwar ya ce, yauwa Gimbiyar Lamido, ki zo ki yi wa wannan jikan naki faɗa. Murmushi ta mai ƙayatarwa. A hankali ta ƙaraso cikin falon ita ɗaya, hadimanta suka tsaya a can babban falo da abincin da ta kawo mishi. A hankali ta yi taku zuwa gaban shi, gefen shi ta zauna. Cikin sanyi ya kalle ta, ita kuwa cikin kulawa ta ce, Jabir, ya jikin naka? Cikin harshen Fulanci ya ce, da sauƙi. Yadda ya bata amsa a taƙaice ne yasa ta kalli Harun ta ce, ya ci wani abu kuwa? Da sauri ya ce mata i. Cikin kula ta ce, me ya ci? Murmushi ya yi cikin tsokana ya ce, to da sanyin safiyar nan dai an sa shi magantuwa. Dariya ta ɗan yi tare da cewa, taso ku zo ka ci abinci. Kan shi ya girgiza mata tare da cewa, bana buƙatar komai, kawai ki gaya wa wannan dattijon mijin naki da tsufan shi baya gaya mashi daidai, ya gargaɗi Gimbiya Saudatu ta daina zuwa min side ɗina, in kuwa ta wata ran zan bar Jalal yayi mata ɗan karen duka. Murmushi ta yi tare da cewa, to na ji, taso mu je ka ci wani abin. Daidai lokacin Lamiɗo da Galadima suka shigo, ɗan zagi da dogari kuma suka tsaya a can bakin ƙofar shigowa falon. Bayan sun zauna ne Lamiɗo ya ce, ya ƙarfin jikin? Rai a ɓace ya ce, ai baka da kes da raina da lafiyata, ko in samu sauƙi ko kada in samu ba matsalar ka bace, tun da gani kake iyayena sun haifa maka ne don ka bawa wasu ƙattun daji su daka ni. Murmushi Lamiɗo ya yi cikin tsokana ya ce, to wai in ban ba su kai ba wa kake son in ba su? A hatsale ya ce, ka ba su kanka mana, me zai hana kai ka tuɓe ƙwanjinka a zane ka dan masifar rainin wayo sai ka nuna ni duk da tarin jikokinka da suke wurin. Murmushi Galadima ya tare da cewa, yanzu dai jikin da sauƙi, gashi har zanar ta maida ka mafaɗaci. Ka fara shiri, nan ba da daɗewa ba za mu koma Karama. Da sauri ya ɗago kanshi daga kallon tab ɗin shi ya zuba masa tare da nuna kanshi, ido suka zuba mashi. Shi kuwa cikin tsuke fuskarsa tamkar zai yi ruwan jini ya ce, ni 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 Muhammad Jabir kuma a wancan garin? Me zan je in yi a can? Wannan garin ko a mafarki bana fatan Allah ya gwada min shi, don wallahi Allah kenan duk duniya babu garin da na tsana sama da wannan garin. Na tsani garin, bana ko son jin makamancin sunan garin. Da garin da mutanen garin gaba ɗaya ba sa cikin jadawalin jerin mutanen da zuciyata za ta so su har gaban abada. Me na samu a wannan garin banda tozarci da bakar azaba? Murmushi Lamiɗo ya yi kana cikin son jikan nashi ya dafa kafaɗar shi tare da cewa, a makon nan mako za ka koma wannan garin da izinin Allah. Maganar Lamiɗo ta ƙarshe da ya ce da izinin Allah ne ya sa shi yin shiru. Haka suka ƙaraci maganar su, bai kuma ɗago kan shi ya kalle su ba ma bare ya kula su. Bayan sun tafi ne Ummi da Gimbiya Aminatu suka samu suka sa shi ya ɗan ci abinci. Zuwa azahar kuwa sai ga Sarkin Musulmi Jalaluddin da Sitti. A sashin Gimbiya Aminatu Sitti ta sauka, shi kuwa Jalaluddin a sashin aminin shi Lamiɗo ya sauka. Sai da aka yi sallar la'asar kafin suka isa sashin Jabir. Sosai suka nuna mishi kulawa da gata, inda yake ta son huce haushin da yake ji a kansu tunda su ne dai suka sa shi yin wannan abin a bisa dole. Hajiya Mama kuwa daɗi kamar ta goya Sittin don kulawa da su. Sai washe gari suka koma Laddi Julɓi, sunan jihar da nan ne asalin tushen masarautar Sarkin Musulmai yake. Mama kam hankalinta ya kwanta ganin jikin Jabir ya yi sauƙi sosai. Batul kuwa babu nacin da bata yi ba ta samu ta gan shi ido da ido, abin ya ci tura. A haka kwanaki suka yi ta tafiya ana bawa Jabir kula ta musamman, yayin da Sarkin Shaɗi kuwa yake ta tsuma bulalun shaɗin masarautar Joɗa, wanda aƙalla tsawon kusan shekaru 200 da wani abu suna binne cikin ramin tsumin su, wanda da dafin macijin garin masarautar ake tsuma shi. Umaima kuwa tana shirin zuwa duba jikin ɗan 'yar uwar tata, ɗa mafi soyuwa a gare ta sama da 'ya'yan da ta haifa a cikin ta ma. Yau kwana 5 da faruwar abin, sosai jikin shi yayi ras. Yau ne kuma Umaima ke tahowa, jirgin yamma za ta biyo. Shi kuwa Jabir zuwa yanzu ko maganar komawar shi wannan garin ba a yi, saboda irin ɓacin rai da yake bayyana a fuskar shi in an mishi maganar zuwa garin. Allah ya sani yana jin ya tsani wannan gari tsana mai tsanani, yana masifar jin kunyar komawa na wannan garin da a tsakiyar shi aka cire suturar shi da ya zauna daga shi sai boxer. Yakan ji kamar ya faɗi ya mutu in ya tuna garin. Ƙarfe 5 daidai motocin da suka ɗauko Umaima suka iso cikin harabar masarautar. Daidai lokacin kuma Hajiya Mama Da Batul suna gab da shiga sashin Jabir. A tsakiyar falon suka yi kiciɓis da shi, yana sanye cikin tufafin da su ne suturar shi. Alkyabbar ruwan madara ce, sai kayan da ke cikin alkyabbar su kuwa ruwan bombeta ne. Ya yi wani irin masifar kyau, sai ƙamshi yake bazawa ta ko'ina. Fuskar shi ta fito ras cikin haramin shi ruwan madara. Wani irin ƙyalli da sheƙin kyau yake, duk da ba murmushi akan fuskar shi, amma ana iya gano tsantsar farin cikin da yake ciki. A hankali yake taku, ya Jafar na biye da shi a baya cikin tarin kula da nuna soyayyarsa. Hajiya Mama ta ce, "Masha Allah, dan Umaima yayi kyau, ga farin ciki ya wadaci kyakkyawar fuskar nan taka." Kan shi ya dan kauda ya kalli ya Jafar da ke ta jan hannun shi su fita. Cikin nutsuwa ce, "Sun iso ma." Cikin jin daɗi ta ce, "I, haka dai Jamil ya gaya min." Ta ƙarashe magana tana juya baya tare da Batul da cikin sanyi ta ce, "Ya Jabir, ya jikin?" Cikin jan gajeren tsaki ya ce, "Lafiya ta lau." Murmushi ta yi saboda jin zazzaƙan muryar shi. A tare suka fito, su mama na gaba, shi da Jafar suna baya. Suna fitowa harabar side ɗin shi, motar shi da Sheikh Abdulkarim ya sa aka taho mishi da ita, wacce bai taɓa hawanta ba, asali ma gani yake tamkar almubazzaranci ne. Sai yau ya bawa Harun key ɗin ta, ya ce a ɗauko mishi Umaiman shi. Shi ba zai je ɗauko ta ba saboda Lamiɗo ya ce ba zai fita ba. A hankali ya tsaya ganin hancin motar shi ƙirar Mercedes Benz Maybach wacce ta kai kimanin $8 million. Da sauri ya ƙarasa jikin motar. Hajiya Mama na biye da shi. Yana isa inda suke ya sa tattausan hannun shi ya buɗe marfin motar. Karo na farko da na ga murmushi a fuskar shi, cikin tarin shaƙuwa da kulawa ya ce, "Marhaba biki ya Umaima, tafaddal." Wani irin murmushi Umaima ta yi cikin tsantsar so, ta sa hannu ta kamo hannun shi ɗaya da ya nuna mata alamun ta fito. To ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake ce muku mu wuni lafiya.